Mun gamsu da shugabancin Lawai Awai, kuma mun yarda da shi, kuma muna ba shi goyon baya 100%, saboda irin yadda yake riƙe da mu cikin daɗi da lumana. Duk abin da ya kamata na arziki zaka iske can yake yin shi. Duk abin da jam'iyya ke so, jira yake a kira a sanar da shi, nan take zai yi shi, ba wai tare da a kira shugaba ya sa rana ko a kira shi ya kashe waya ko wani abu. A'a, normal ne muke tafiya da shi cikin jin daɗi da yin abubuwan duk da ya kamata. Sai lokacin da Allah ya kawo shi aka san ma akwai ana tura wakili daga Musa zuwa jihar Katsina, saboda zuwan shi ya hito mata da martabarta, aka san ga ma irin aikin da ɗan majalisa ke zuwa ya yi a jiha. Idan Allah da mu kusan har mun gama shiri na komawa shi karo na uku, shine kila bai fara shirin ba, amma mu 'yan ƙaramar hukumar Musawai, ina tabbatar muku ba mu da wani, ba mu da wata wanda muke hangen yana hararar kujera, domin ni abin da kake ganin zai yi ma da ka taho zaka gane shi. Kujerai mai ita ya tsare abin shi, kuma mu mun tsare mai ita, domin ya ce wakilcin mu kuma wakilci na Allah da Annabi, wanda muka yarda da shi kuma muka yi na'am da shi, kuma muka tabbatar mashi da cewar in kai sai dai in ya gaji zai ya ce ko ya aje ko kuma ya gaba, ba ma mu fata ya aje, fatan mu in ya gama na ukun muna fata ya gaba da yadda Allah. Abin da ya tafo da ni zuwa gidan wannan rediyo naku domin mu ƙara ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, kuma muka yi zaɓe, zaɓen da muke jin daɗin shi kuma muke murna da shi, muke farin ciki da shi, zaɓen ɗan majalisar mu na jiha wanda ake kira da suna Lawai Awai, domin mun tabbatar ba mu zaɓen tumun dare ba, har ma daga wasu ƙananan hukumomin suke kawo mana godiya da jin daɗin abin da yake har yana hayawa, kamar ma ba ɗan majalisar jihar kaɗai shine Lawai Awai, saboda bawan Allah nan ya yi mana abubuwa wa'anda suke masu ɗimbin yawa. Abubuwan da yake mana, duk yadda hanyar da za a bi a samo taimakon da ƙaramar hukuma za ta ci gaba, nan ya sa gaba, nan kuma yake babban aikin shi, wanda a baya mun yi 'yan majalisu kusan kashi biyu ko uku, wallahi baka cewa an riƙe kujerar ma da wanda ke wakilcanta in banda ya zo. Sai lokacin da Allah ya kawo shi aka san ma akwai ana tura wakili daga Musa zuwa jihar Katsina, saboda zuwan shi ya hito mata da martabarta, aka san ga ma irin aikin da ɗan majalisa ke zuwa ya yi a jihar. Ko ba komi, in ka ɗauki wannan satin da ya wuce, zan fara ta kan shi. Akwai motoci wanda ɗan majalisa ya ɗauka ya kai a ƙaramar hukumar mu ƙwara tara, wanda aka ba da su na kowace ward. Za ka ga an ɗauko mutane waɗanda suke jajirtattu an ba su. Akwai babura ƙwara 12 wanda shi ɗan majalisar nan namu ya ɗauka ya kai domin raya jam'iyyar APC da mutanen jam'iyyar APC. Ba a ba da su a ce a sai ɗan wane kaza, a ɗan jam'iyya a ɗauke shi a bashi, domin ya tuna da taimakon da ya ma Lawai Awai, to shi ma ga lokacin biya yayi. Shi ne ya sa muka ga cewar tunda ana yin wannan abubuwa, to ko ba komi mu ya kamata mu zo mu yi ma Allah godiya, mu kuma ƙara yi mashi godiya, shi ɗan majalisar tamu Lawai Awai. Idan Allah da mu kusan har mun gama shiri na komawa shi karo na uku, shi ne ƙila bai fara shirin ba, amma mu 'yan ƙaramar hukumar Musawai, ina tabbatar muku ba mu da wani, ba mu da wata wanda muke hangen yana hararar kujera, domin mi abin da kake ganin zai yi ma da ka taho zaka gane shi. Kujerai mai ita ya tsare abin shi, kuma mu mun tsare mai ita, domin ya ce wakilcin mu kuma wakilci na Allah da Annabi, wanda muka yarda da shi kuma muka yi na'am da shi, kuma muka tabbatar mashi da cewar in kai sai dai in ya gaji zai ya ce ko ya aje ko kuma ya gaba, ba ma mu fata ya aje, fatan mu in ya gama na ukun muna fata ya gaba da yadda Allah. Saboda haka ina tabbatar muku da cewar mun gamsu da shugabancin Lawai Awai, kuma mun yarda da shi, kuma muna ba shi goyon baya 100%, saboda irin yadda yake riƙe da mu cikin daɗi da lumana. Duk abin da ya kamata na arziki zaka iske can yake yin shi. Duk abin da jam'iyya ke so, jira yake a kira a sanar da shi, nan take zai yi shi, ba wai tare da a kira shugaba ya sa rana ko a kira shi ya kashe waya ko wani abu. A'a, normal ne muke tafiya da shi cikin jin daɗi da yin abubuwan duk da ya kamata. Sannan akwai shugaban ƙaramar hukuma namu Lawai Idris Ali Idi, ina tabbatar maka da cewa shi ma satin nan gidan mai gidan namu ya zo ya ƙaddamar da kaya na azumi daga ƙaramar hukumar mu, wanda kayan nan sun kai kusan girman miliyan 100 da wani abu, da kuɗaɗe da ɓangaren shinkafa da gero da sukari, Da abubuwa daban-daban wa'anda shugaban ƙananan hukumomi wasu ba su kawo ba. To ina tabbatar maka Ali Idi ya kawo su, shi ma ya ba da gudunmuwar shi. Muna mai fatan alkhairi, Allah ya ƙara riƙa mashi tare da jagoranmu. Bayan haka akwai mai gidana, zan so in ɗan taɓa shi kaɗan domin in miƙa godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Katsina, shine Alhaji Bala Abu Musa. Mun tabbatar da cewar duk wa'annan mutane da kaji ina lissafa ma, to daga gidan shi suka tashi, kuma nan gidan suke, kuma daga nan aka haihe su, aka suka girma, aka yaye su, har Allah ya ba su wannan kujerun. Domin uba ne wanda na tabbatar maka idan ka zo da wasa ga sauran wa'anda yake tare da su, ba za ku shirya da shi. Saboda haka Alhaji Bala Abu Musa, muna godiya sosai ƙwarai da abin da kake, kuma muna ƙara jinjina maka, muna kuma yi maka addu'a yadda kai jagorancinka na baya ka gama shi lafiya. Muna fata wannan girma da Allah ya ƙara ma baka kujerarka, Allah ya baka ikon sauke wannan nauyin lafiya kamar da ka sauke na baya. Muna kuma gode ma mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Dikko Umar Radda, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ji kan mahaifan shi, irin yadda ya ƙara ba mu gudunmuwa na wannan kujera na mataimakin shugaban jam'iyya na jihar Katsina ya ƙara dawo mana. Wannan mu a yanzu mai girma gwamnan mu yake bi bashin ƙuri'a, kuma na tabbatar maka za mu sa gasa da caranci a kan ɓangaren ƙuri'a ta mai girma gwamna da ta mai girma shugaban ƙasa. Ba magana cika baki, ai an mana abin da muke so ne, za mu mai da biki, sai mun sa gasa tsakaninmu da Caranci. Na tabbatar maka mai girma Bala Abu sai mun ya ba mu dama an sa wannan gasa, kuma sai mun ci ta da yadda Allah tsakaninmu da mai girma gwamna. Wannan ƙuri'un guda biyu, na tabbatar maka ba mu da haufi, ba gudu ba ja da baya a kansu, garanti ne da yadda Allah.
Wannan wakilci da wannan bawan Allah ke yi da kuma wa'annan yara nashi da yake tare da su. Ɗauka ga wannan ɗan majalisa namu Musa da Matazu, a shi ma Talban Musawa ya shigo kwanan nan ya ajiye mana shinkafa aƙalla za ta kai buhu 300 da karikitai da turamen zannuwa nan gidan mai gidan yawo, saboda ya san daga nan ya tafi, daga nan aka yi shi, aka yaye shi, ya tafi Abuja. Saboda haka na tabbatar maka da cewa da ƙuri'a dai ba wani abu ba, to ba mu da yankan shakku ko da za a ji akwati in Allah da mu dama wata jam'iyya ba ta zo Musa ba, APC ce sak. In ta taho ma ba ta isa Matazu za ta dawo, in daga kudu ta fito iyakar ta Malumfashi. Na tabbatar maka da wannan, ba ta zuwa Musa. Jam'iyyar da mai gidan mu yake ita ce ake kai tsaye, domin mun aminta da shi, mun kuma aminta da shugabancin da yake. Kuma duk wanda ya ɗaga mu hannu, in Allah da sai mun rantsar da shi ofishin shi. In kan ka saki, to kuma wannan ɗan ne za ta nuna ka. Mun tabbatar maka da wannan. Saboda haka daga ƙarshe ina muku godiya da zuwan wurin nan, kuma ina fatan alkhairi, kuma ina ƙara gode ma Allah akan damar da muka ƙara samu ta wannan mataimakin shugaban jam'iyya namu na jihar Katsina. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa jagora, Allah ya ba su ikon tafi da al'amuransu na shugabanci, Allah ya ba su damar gama shi lafiya. Wasalam, a huta lafiya.